Tun a shekarar 2020, a lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka ƙaddamar da aikin gina gandun makiyaya na Wawa Zange da ke ƙananan hukumomin Dukku da Nafada a jihar Gombe, da zimmar kawo ƙarshen rigimar da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma, musamman a lokacin aikin gona. Aikin da aka bayyana da zummar samarwa makiyayan makarantar 'ya'yansu da ma samar da asibitin dabbobi da na mutane, wanda aka kashe maƙudan kuɗaɗe da zummar samarwa makiyayan kayayyakin more rayuwa. To sai dai har zuwa yanzu al'ummar yankin na kokawa da rashin koda abu guda da aka yi musu alkawari. A cewar makiyayan, babu komai na more rayuwa a wannan dajin.
Salisu Muhammad. Dole sai in kai wasa, in sai dai a ɗora mace kan mashin, in kai wasa ta haifa hanya.
A.
To dole sai an kai wannan, shi ma asibiti ƙarami ne.
Eh, na nan.
Na Bazan Shilwa.
Eh, Bazan Shilwa.
Dole sai a je can, in ba haka sai dai a je Gohi Dukku.
Bojude ko
Nan ko shaka ba mu da shi.
Irin dispensary ɗin nan.
Babu, kwata kwata babu.
Ha, asibiti in kana da za ka nemo maƙocinka, in ka nemo maƙocinka ka roƙe shi kafin kasuwa ya zo, in yana tare da ɗan canjina ya baka, in ya baka ka ɗauki ɗanka ka nemo mai mashin ku je wajen Shilwa ya yi a muku allurai. Kasuwa ya zo, in kana da ɗan akwai ka kama ka sayar, kasuwa in ya zo ka ɗauki canjin sa ka ce wani ga abun da na karɓa gashi ga kuɗi.
Babu hanya.
Ba hanya.
Ba hanya. Asibiti babu.
Babu mana.
Daga nan dai kusa kenan sai mun dan shiga Buzun Shulwa.
yanzu ba
Mu samu mu kai wuri mara lafiya a yi mana magani. Daga nan kuma in ba Buzun Shulwa ba sai dai Dukku ko Bojude, daga Bojude sai Gadan, sai Kwami ko kuma Gombe.
Sai dai Farfesa Abubakar Bello Usman, wanda shine shugaban hukumar shirin nan na L-PRES da gwamnatin tarayya ta samar domin kula da kiwo da gandun daji reshen jihar Gombe, ya ce zuwa yanzu ma'aikatar na shirin janyo ruwa zuwa gandun dajin baya ga gina madatsun ruwa a wannan dajin.
A yashe, amma da muka zo ya ce to tun da ya ɗauko ni daga Ahmadu Bello University Zaria, ya ce mini ya za mu yi da wannan albarkan da Allah ya ba wa jiharmu, ya za mu yi da ita, ya za mu yi mu sa ta ta zamanto ta amfani al'ummarmu. To muka duba matsalolin duka, sai muka ce na farko dai babban matsala da take damun wannan wurin shine rashin ruwa. Babu ruwa a ciki, ko ka tona borehole ba za ka abun nan ba. Abun da za ka iya yi kawai ka ɗan tona rami ka abun nan na surface earth dam, wanda ruwan ya taru da damuna da rani su yi aiki da shi. In ka duba Wawa Zange Grazing Reserve yana iyaka da local government guda huɗu, da Kwami, da Funakaye, da Nafada, da Dukku. Duka ai kogin ɗaya ne, amma a tsakiyan kuma babu ruwa. Muka ce to ya za a yi a zamanance a ɗauko ruwa ya shiga cikin wannan wurin, saboda duk abun da za ka yi sai da ruwa. Shanu ba za su ji daɗi ba sai da ruwa. Madaran da kake nema ɗin in babu ruwa ba za ka same shi ba a zamanance. Sannan abincinsu da za a shuka na ciyawa da waye da sauran, in babu ruwa ba zai yi ba.
To sai dai a ziyarar da tawagarmu ta kai wannan dajin, aikin na Wawa Zange na shirin yin kamanceceniya da aikin wutar Mambila da ke jihar Taraba, duka a arewa maso gabashin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.